Jama'a, assalamu alaikum. Ga wata faɗakarwa daga tashar Bakan Gizo 360 akan al'amuran da suke faruwa a wannan lokaci. Maganar gaskiya shine shi harkar tsaro a ƙasa aiki ne na kowa da kowa. Tarbiyya ta yaro aiki ne na kowa da kowa. Aikin hukuma ne, aiki na ne, aikinka ne, aikinki ne, aikinku ne, aikinmu ne. Al'amuran da suke faruwa a wannan kwanakin na matsaloli da yara, kama daga shaye-shaye da kuma abin da ake fama da shi nan lokacin na kwacen wayoyi da ake yi, wanda baka da katabus, baka da dama ka yi tafiya da wayar hannu a ko'ina a cikin gari ko a wajen gari, za a iya zuwa a same ka a ƙwace maka. Yara marasa tarbiyya wanda suka sa kansu a cikin wani mummunan ɗabi'a. To jama'a, a kula.
Ke biki san nan wajen kwacen waya ake ba ne? Eh, biki san yan kwacen waya sun yawa ba yanzu kin jawo mu nan lungun?
Kai ka san ko ni wace ce kuwa? Ni fa kanwa Alin Yawo ce fa. Duk yawanci 'yan daban da suke duk shine ogansu. To ka san ko babu uban da sai an she mun waya. Kalan sai ƙawata, ke fa nake ta jira tun ɗazun nan fa. Tun ɗazu ina zuwa in ke nake jira fa. Ina bakin ƙofar gidan naku.
Ke, ke. Ban ce. Ban.
Gashi, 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 ya haƙuri ka tafi. Gashi.
Fita nan, kuce. Kai ba za ka ware ba. Ware mana, fita nan, kuce.
Wayyo Allah, na shiga uku. Kai yanzu mai adaidaita sahu ba za ka zo ka taimaka min ba? Inna lillahi, jama'a ku taimake ni dan Allah dan Annabi. Wayyo Allah.
Wala taimaka miki, ban gaya miki ba, ban fada miki ba. Dalla malama, ban kuɗi nan ware.
Kai yanzu kai baka da imani ne da ba za ka iya tsaya da za ka tsaya kai min magana ba ka taimake ni akan halin da nake ciki, amma sai kai min maganan kuɗin ka na banza da wofi.
Ba na Ba na miki magana ba.
Ba za a bayar ba.
Me kika ce mun ba cewa kika ke 'yar shugaban 'yan daba wace?
Ba za a bayar ba, an ƙi a bada
Ban kuɗi na da Allah malama.
An ƙi a bada kuɗin.
Shine kuna kallo dai kamar yanzu da kuke iya gani idanunku, ga yadda faru akan wata yarinya wacce aka wata wani guri akan adai sau. Kuna kallo daga shi abin da ya faru. Sannan kuma al'amarin ta kai jallin da a cikin unguwa, a ƙofar gidanka ko a cikin kwararon unguwa, matashi, dattijo, mace ko namiji, baka dama ka fito da waya kana yin waya a cikin kwararo ba tare da ka samu matsala ba irin ta wa'annan yara masu mummunan ɗabi'a ta ƙwace wayoyi, kamar da yadda za ku iya gani yanzu gashi kwatankwatan irin yadda abin yake wakana.
Tun jiya muka yi waya da kai akan za a kawo kayan nan yau, kuma ni na je gurin na ga ba a kawo kaya ba. Haba. Me kace? Me kake cewa? To ni ne mana ya baka sai bin lamba waya na ba kenan.
Kamar na ce. Ba ka ko ko.
To a ƙarshe dai shine a madadin wannan tasha ta Bakan Gizo 360 muke kira ga mutane, al'umma, iyaye da 'ya'ya da kowa da kowa, ɗalibai da malamai, a ci gaba da yin addu'a akan Ubangiji Allah ya shirya mana zuri'a ga baki ɗaya, ƙasa ta samu zaman lafiya, sannan kuma tarbiyyar zaman lafiya ya ƙara inganta a ƙasar mu. Domin wannan aikin gyaran shi ba na mutum ɗaya ba ne ba, gyara ne na kowa da kowa. Ba gyaran gwamna ba ne shi kadai, ba gyaran shugaban ƙasa ba ne shi kadai, ba gyaran shugaban ƙaramar kowa ba ne shi kadai, a'a, gyara ne wanda haɗa da ni da kai, dan majalisa mai zaɓe da kuma wanda ake zaɓa. Wassalamu alaikum.